بسم الله الرحمن الرحيم.
من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على من تلقى القرآن من لدن حكيم عليم وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Masu kallonmu da sauraronmu, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan tasha tamu ta Sunna Tube Hausa. A yan uwa musulmi, wasu abubuwa ne guda biyar zuwa shida da wasu kishiyoyinsu guda shida, ma'ana abubuwa guda shida da ke jawo arziki da abubuwa guda shida da ke jawo talauci. Ba tare da ɓata lokaci ba, insha Allah za mu shiga lissafa waɗannan abubuwa. Na farko, abubuwan da ke kawo arziki a rayuwar mutum musulmi akwai al'imanu, shine imani da Allah, kyakkyawan imani da Allah. Saboda duk wani kayan alatu da ka gani a duniyan nan na arziki na mai imani ne. Allah Maɗaukakin sarki yake cewa: qul man harrama zinatallahi allati akhraja li'ibadihi wat tayyibati min ar-rizq qul hiya lil ladina amanu. Allah Maɗaukakin sarki ya ce, ka ce waye ne ya haramta a kayan ado na duniya wanda Allah maɗaukin sarki ya fitan ma bayinsa, wa tayyibati min rizq, da daɗaɗan abubuwa na arziki. Allah maɗaukin sarki ya ce qul hiya lil ladina amanu, ka ce na masu imani ne. Don haka idan kana so ka samu, ka yi ma imanin ka garan bawul. Idan ka zama mumini, insha Allahu za ka samu. Na biyu, attaqwa, jin tsoron Allah, yin bakin gwargwado iya ƙarfin iyawa gurin jin tsoron Allah. Allah maɗaukin sarki yake cewa fattaqullaha mastata'tum, ku ji tsoron Allah bakin gwargwadon yadda za ku iya. To ka dage ka ji tsoron Allah bakin gwargwadon yadda za ka iya, insha Allahu Allah maɗaukin sarki zai saukan maka da arziki. Wannan Allah maɗaukin sarki ya haɗa su cikin Suratul A'rafi aya ta 96. Allah maɗaukin sarki ke cewa walau anna ahlul qura amanu wattaqau lafatahna alaihim barakatin minas sama. Da a ce mutanen alƙaryu za su riga yin imani su ji tsoron Allah, da Allah maɗaukin sarki ya buɗe musu albarkatayya daga sama da kuma ƙasa. Allah maɗaukin sarki ya saukan musu da ruwan sama, ya tsiran musu da tsirrai su samu arziki. Wa'annan abubuwa guda biyu su ne manya-manya cikin abubuwan da ke kawo arziki. Al'imanu na farko, sai na biyu attaqwa, sai na uku al-istighfaru, shine yawaita yin istighfari. Allah maɗaukin sarki ya faɗa cikin Suratu Nuh aya ta 10 da aya ta 11 da aya ta 12. Allah maɗaukin sarki yake cewa wa qultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara. Ku nemi gafarar Ubangijinku, ka ce ma annabi Nuhu, ka ce musu ku nemi gafarar Ubangijinku saboda shi mai gafara ne. Yursilis sama alaikum midrara, Allah madaukin sarki zai saukan muku da ruwan sama midraran, mai kwarara. Wa yumdidukum bi amwalin wa banina wa yaj'al lakum jannatin, sannan zai ƙara muku da dukiyoyi da 'ya'ya, zai sanya muku gonaki. Wa yaj'al lakum anhara, sannan Allah madaukakin sarki zai sanya muku ƙoramu. Don haka na daga cikin babban maganin talauci, abin da ke nisanta mutum zuwa ga talauci, shine yawaita yin istighfari. Kawai ka duba, ka tsaya, ka kalli abubuwan da kai wa Allah madaukakin sarki na laifi, ka yawaita istighfari. Ko ma baka iya tuno su ba, duk abin da ka ji ya dame ka, yawaita istighfari. Allah madaukakin sarki zai kwantar da hankalinka, sannan kuma zai azurta ka ta idda baka yi tsammani ba. Sannan sai abu na huɗu shine iqamatu bi shari'atillah, tsaida shari'ar Allah madaukakin sarki. Na daga cikin abin da ke jawo arziki shine tsaida shari'a ta Allah madaukakin sarki. Bai yiwuwa misali yanzu in ce gaba ɗaya gari sai an yi shari'ar Allah, amma kowa ya san cewa shari'ar Allah tana nan a kan shi tun daga matakin gida. Idan ka samu dama, kai tun daga matakin gida da ya zama ma dole ya zama a gidanka gaba ɗaya ana aiki ne da shari'ar Allah. Duk sanda aka tashi za a yi wani hukunci, za a aiwatar da wani abu na gidan, Ya zama cewa ana kallon shari'ar Allah ne a aiwatar da shi, ba san ranka ba, ba san ran wani a cikin gidan ba. Sannan matakin anguwa, ku mutanen anguwa da kanku yake a haɗe ko kuma kuke da ta cewa anguwa ko mahukuntan anguwa, ku dage ku ga mutane kun ɗora su akan shari'ar Allah. Wannan kuma ya doshi tun daga kan mahukunta da malamai, dole su yi ƙoƙari su ga sun tafi da mutane akan shari'ar Allah har tafi-tafi zuwa matakin ƙasa gaba ɗaya. To tsayuwa akan shari'ar Allah shi yana daga cikin abubuwan da ke jawo arziki. Allah maɗaukin sarki ya faɗa a cikin Suratu Ma'ida aya ta 66, Allah maɗaukin sarki yake cewa, Allah maɗaukin sarki yana magana akan tsaye da shari'ar Allah. Allah ya ce, walau annahum aqamu at-taurata wal injila wama unzila ilaihim la'akalu min fawqihim wa min tahti arjulihim. Da a ce sun tsayar da attaura, sun tsayar da injila, ma'ana sun tsayar da attaura a matsayin abun hukunci, sun tsayar da injila a matsayin abun hukunci, wa ma unzila ilaihim, da abin da aka sauka musu wato alqur'ani. Allah madaukin sarki ke cewa la'akalu min fawqihim, da sun ci daga saman su, wa min tahti arjulihim, kuma da sun ci daga ƙasan kafafuwansu. Ma'ana da Allah madaukin sarki ya saukan musu da arziki ta sama, kuma ya saukan musu da arziki ta ƙasa. Don haka abu na uku da suke jawo arziki ya nisanta mutum da talauci shine al'iqamatu bi shari'atillah, tsaida shari'ar Allah madaukin sarki. Sannan abu na huɗu kenan. Sannan abu na biyar shine annikah, akwai yin aure. Na daga cikin dalilan da ke sa mutum ya yi samu arziki a duniya akwai ya zama yana da aure, saboda Allah madaukin sarki ya faɗa cikin Suratul Nur aya ta 32, wa ankihul ayama minkum was-salihina min ibadikum wa ima'ikum. Allah madaukin sarki ce ku aurar da gwagware maza da gwagware mata a cikin ku, iyakunu fuqara was-salihina min ibadikum, da nagartattun daga cikin bayinku ku aurar da su. Allah ce iya kunu fuqara'a, idan sun kasance matalauta, yughnihimullahu min fadlihi, Allah madaukakin sarki zai azurta su daga falalarsa. Ba ta yadda za a aikace wai aure yana kawo talauci, wannan ƙazamin tunani ne, tunani ne na turawan yamma. Idan ka tsayu da shari'ar Allah ka mantar da waɗannan tunane-tunane na turawan yamma, to Allah Maɗaukakin sarki yana nan a inda kake zata shi, kamar yadda ya faɗa a hadithul qudsi ya ce ana inda zanni abdi bi, ina gurin da bawana yake zatona. Sannan kada ka tsaya cewa wai sai ka tara kuɗi sannan ne za ka yi aure. A kayo wani shatale-tale yadda al'amarin ba haka yake ba. Allah Maɗaukakin sarki ya mana bayani cikin Suratul Nisa'i cewa, cikin Suratu Ali Imran, zuyina linnasi hubbu shahawati minan nisa'i wal banina wal qanatir al muqantarati min adh-dhahabi wal fidda wal khayl al musawwama. Allah madaukin sarki ce ya ƙawata ma mutane hubbu shahawati minan nisa, san sha'awa na daga mata, wal banina sannan 'ya'ya, wal qanatir al muqantara sannan dukiya. Idan ka dubi wannan ayar, al'amarin a haka yake zuwa. Daga sanda ka samu mace, ka samu mata, kai aure, sannan sai ka samu 'ya'ya, sannan sai ka samu dukiya. Duk dukiyar da za a gani yawanci a duniyar nan ana yawo da ita, duk wata rubɗeɗiyar mota da za a gani da wani zabgegen gida, za ka isko ba wai na mara aure ba ne, na mai aure ne. Don haka aure na daga cikin dalilan da ke sa a yi arziki. Don haka idan ka yi aure, ka yi 'ya'ya, sai ka ga arziki kuma ya zo. Amma idan ka ce ka tsallaka ka tafi neman arziki, kai sai ka tara arziki sannan za ka yi aure sannan ka yi 'ya'yan, ka tafi wani shatale-tale wanda bai zama dole ka cin mai ba. Don da ka gani kai ka san aure al'amarin Allah ne, ciyarwar da kake da kai da karan kanka, sanda baka da aure sai kai ta wahala, amma Allah madaukakin sarki sai ya rufa ma asiri, kana yin aure sai ka ga arziki yana zuwa. Wannan sananniyar magana ce da kowa ya santa, da mai auren da mara auren. Sannan dalili na shidda da ke jawo arziki akwai silatul rahim, sadar da zumunta. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin hadithin Anas ya faɗa cewa duk wanda Yake Allah yake so Allah Maɗaukakin sarki ya yalwata mai a arzikinsa, ya jinkirta mai a kwanakinsa, to ya sadar da zumunta. Don haka sadar da zumunta tana daga cikin dalilan da ke jawo wa mutum arziki. Kada ya zama cewa ka yanke zumunta, duk inda ɗan uwanka yake, duk inda yake, duk nisa, ka je ka sadar da zumunta da shi. Sannan kuma sadar da zumunta ba ya taƙaitu a zuwa inda ɗan uwa yake ko a kiran shi a waya ba. A'a, ɗan uwanka da kake kusa da shi, ka yi haƙuri akan al'amuransa, ka yi haƙuri akan cutarwarsa, kai ma za ka saba mai, ka yi iya bakin ƙoƙari ka ga zumuncinku bai samu matsala ba. Wannan shi ma sadar da zumunta ne. Idan ka biya son zuciya ka haifan ma da zumuncin da kuke matsala, wannan Allah maɗaukin sarki ba zai zira ido a kanka ba. Allah maɗaukin sarki zai ɗau mataki a kanka, saboda sadar da zumunta yana daga cikin manya-manyan saƙonnin da aka aiko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da shi. Wata rana wani balarabin ƙauye ya tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce da me aka turo ka? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce an turo ni a karya gumaka, a sada zumunta. Don haka sadar da zumunci ba ƙaramin al'amari ba ne, wajibi ne a addini sadar da zumunta. Kuma sadar da zumunta bakin gwargwado yana daga cikin abubuwan da suke jawo arziki. Wa'annan abubuwa guda biyar kenan da suke, guda shidda da suke jawo arziki. Na farko al'imanu, na biyu attaqwa, na uku al-istighfar, na huɗu iqamatu shari'atillah, na biyar an-nikahu, na shida silatul rahim. Sannan sai abubuwan da kuma ke jawo talauci. Sanannen abu ne, na daga cikin abubuwan da ke jawo talauci na farko akwai azzina. Duk wanda ya ɗauki zina ta zama mai ɗabi'a, ta zama mai ado, ta zama mai kayan kwalliya, ta zama mai aikin yi, kunya ta fice a idansa, kunya ta ɗauke a fuskarsa, to wannan idan ma yana da dukiya za ka ga ta watsi, in mai nema ne za ka ga baya samu. Saboda kowane irin mutum ne kai, musulmi ba musulmi ba, inda ya ga mutum ya kama hanyar zina, to ya kama babbar hanya ta karyewar tattalin arziki. Idan ko ya ga cewa yana zina kuma yana samun kuɗi, to ya ji tsoron abin da zai zo mai nan gaba. Allah Maɗaukakin sarki ya girmama sha'anin zina, laifin zina ya haɗa shi da shirka a cikin aya ɗaya cikin suratu Furqan. Allah Maɗaukakin sarki ke cewa wallazina la yad'una ma'a Allahi ilahan akhara wa la yaqtuluna an-nafsa allati harrama Allahu illa bil haqqi wa la yaznun. Wa'inda ba sa haɗa Allah Maɗaukakin sarki da wani, sannan ba sa kashin kai, ba sa kashe ran da Allah Maɗaukakin sarki ya haramta, kuma ba sa zina. Allah Maɗaukakin sarki ya jero shirka da kashin kai da zina a cikin aya ɗaya. Zina laifi ne mai girma wanda yake jawo talauci kuma yake fusatar da Allah. Daga sanda ko ka fusatar da Allah, Allah Maɗaukakin sarki zai ɗau fansa a kanka, kamar yadda Allah Maɗaukakin sarki ke cewa falamma asafunan taqamna minhum, sanda suka fusata mu sai muka ɗau fansa a kansu. Wannan abu na farko kenan da ke hana mutum samun arziki, yake haɗa shi kuma da talauci. Sannan abu na biyu akwai alghishu, yin alghushu, yin abu, misali kana yin sana'a ka riga yin alghushu ko kuma tauye ma'auni. Sanannen abu ne alghushu a gurinmu, tunda wannan matsala ce wadda ta riga ta shahara a cikin mutane. Don haka yana daga cikin abubuwan da ke hana yin arziki. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce man ghashana falaysa minna, duk wanda yayi mana alghushu ba shi tare da mu. Ma'ana zai iya yiwa ba shi tare da mu, mu al'ummar musulmi, ba yi tare da mu, mu muminai. Don haka kuma Allah madaukakin sarki ya yi alkawarin arziki ne ma muminai. Kul man harrama zinata Allah allati akhraja li ibadihi wat tayyibati min ar-rizq qul hiya lil ladina amanu. Don haka na daga cikin abubuwan da ke jawo talauci akwai algushu. Sannan na uku akwai man'i zakka, hana zakka. Ka san dukiyarka ta kai fitar da zakka, ka yi mursisi. Hatsinka ya kai fitar da zakka, ka yi mursisi, ko kuma ka ɗauki wani abu ka bayar wanda bai kai darajar zakka ba, ko kuma ka yi wasu dabarbaru, wani ya ma aiki ka biya shi kuɗin aikin da kuɗin zakka. Wannan duk wani wayo ne kake so ka yi wa Allah, kamar yadda kake tunanin za ka iya wa mutum wayo, haka kakan yi tunanin wani lokacin kamar za ka iya ma Allah wayo.
Wanda wannan abada bai yiwuwa. Allah maɗaukin sarki yana kallon ka, ya san abin da kake yi. Don haka Allah maɗaukin sarki ya ba mu labari a cikin Suratu Nun, waɗanda suka yi ƙoƙari suka tafi gonakinsu, cewa suka ce la yusrimunnaha musbihin, za su sare gonakinsu tun da asusubahi kada masu karɓar zakka da miskinai su zo. Ko da Allah maɗaukin sarki ya tashi ɗaukar fansa a kansu, suna zuwa suka tarar Allah Maɗaukakin sarki ya ƙone wannan gona, kamar yadda Allah ce fatafa alaiha ta'ifun min rabbika wa hum na'imun fa asbahat kasarim, tawaye gari kamar karmami, fatanadaw musbihin, sai gashi suna kiran junansu a sassafe, an khudu ala harfikum in kuntum sarimi, ku mi maza maza mu tafi da asbahi mi sammako mu girbe gonanmu. Fantalaqu wa hum yatakhafatun, har zuwa dai ƙarshen kissar. Allah madaukin sarki ya ba mu labarin yadda suka zo suka tarar da gonar a ƙone. Don haka duk wanda yake tara dukiya baya zakka zai tadda bala'i na duniya, bala'i zai iya auka ma dukiyar kafin kuma ya je ya tarar da azabar da Allah madaukakin sarki zai mai a wannan dukiyar da ya hana zakka, kamar yadda Allah madaukakin sarki ke cewa yawma yuhma alaiha fi nari jahannam, a ranar da za a yi musu lalas da wannan dukiyar, wa tukwa fi yawma yuhma alaiha fi nari jahannama fatukwa biha, ran da za a yi musu lalas da wannan dukiya da suka tara. Don haka hana zakka yana daga cikin abubuwan da ke jawo talauci. Sannan na uku, alkufru bi ni'matin, na huɗu, alkufru bi ni'matin lahi, akwai kafirce wa ni'imar Allah. Ko da yaushe ba za ka riga kallon ni'imar da Allah madaukin sarki ya ma ba, sai ka riga yawan raki, ai baka da kaza, ai baka da kaza, ƙasan mu ba ta da kaza, ai mun rasa kaza, ai mun rasa kaza. Ka yi ta kallon turawan yamma suna burge ka, ai ƙasarsu ba a ɗauke wuta, ba a ɗauke ruwa, in aka yi kaza yanzu nan za a yi kaza. Ka manta cewa Allah Maɗaukakin sarki ya yi ma abin da in za a sai da birnin Washington DC ba za a iya siyan shi ba, shine imani. Ba ka manta cewa gaba ɗayansu ba su da imani. Allah Maɗaukakin sarki arzikin da ya ma kaɗai na imani, in za a siyar da ƙasashen yamma gaba ɗaya ba za su siya imanin naka ba. Ko ka yadda ka zama kafiri a baka irin wannan ni'imomin nasu. To na daga cikin abubuwan da ke jawo talauci shine kafircewa ni'imar Allah. Kamar yanzu misali mu mutanen da ke Najeriya muna yawan kokawa, muna yawan raki, ba mu da kaza, ba mu da kaza, mun rasa kaza, mun rasa kaza. Mun manta cewa babu abin da za mu shuka a ƙasar nan bai fito ba. Mun manta irin damunar da Allah madaukakin sarki yake mana. Ɗanɗan itaciya kowanne ka taɓa zaƙi yake yi, kowane irin abu kake so a cikin kayan marmari a cikin ƙasar nan akwai shi. Ga mu da koguna da ruwa da ko'ina, ana noma rani da damuna, ana cin abinci. Wasu ko ruwan sama ba sa iya gani. Ƙasashen da sun fi mu taka tsantsan da yin abubuwa na addini, amma ko ruwan sama ba su da shi. To alkufru bi ni'matillahi, kafircewa ni'imomin Allah yana daga cikin abubuwan da ke jawo talauci. Saboda Allah madaukin sarki ya ce la in shakartum la azidannakum, in kuka gode zan ƙara muku, in kuka kafirce ba ƙari kenan. Wala in kafartum, in kuka kafirce, inna azabi la shadid. Allah madaukakin sarki ya ce azabata mai raɗaɗi ce. Sannan na biyar na daga cikin abin da ke kawo talauci shine aklur riba, cin riba. Ma'ana riba, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya nuna mana tana shiga cikin kasuwanci ta babuka da yawa. Babi mafi sauƙi a girman laifi shine mutum kamar mutum ya zina da mahaifiyarsa. Don haka mu yi taka tsantsan, ana ribatar kururuwar da muke yi ta cewa muna fama da talauci, muna fama da kaza, muna fama da kaza. Ana nan ana ta buɗe kamfanoni na ba da bashi da ruwa a yanar gizo-gizo. Yanzu nan sai ka gani tun da kai kaɗai ne a ɗaki, za ka cike, ka saka nambar wayarka, ka saka Gmail ɗinka, ka saka BVN ɗinka, ka ciyo bashi a ranta ma 3,000, ka biya, a cire kuɗin ruwa 200, 300 a ciki. An jima ka mayar a ƙara ma, za a iya baka 5,000 ko 8,000. A haka ai ta jawo ka kana ta'amuli da riba.
Wanda Allah Maɗaukakin Sarki ya shata tsinuwa akan mai aikin riba. Don haka sai mun yi da takatsantsan. Suna nan kamfanoni da yawa sun bubbuɗe, suna ba mutane bashi da ruwa. Na daga cikin irin waɗannan kamfanoni akwai application da ake saukewa na L Credit da wasu something credit credit da waye su Opay, duk suna nan suna bayarwa, da wasu kamfanoni wanda sun daɗe irin su Lapo Microfinance Bank zuwa da sauran bankuna ma da ake zuwa a ciyo bashi da ruwa, da bashi da ake zuwa a ƙaƙabawa ma'aikatan gwamnati cewa sai su ci bashi a riga cirewa kaza kaza, a ce ma a interest ɗin bayawa 10% ne. Even 0.00% ka ci na ruwa, kai a matsayinka na musulmi ka yi mugun zunubi, ka saba wa Allah. Don haka wani cin riba yana daga cikin abubuwan da ke hana arziki. Allah madaukin sarki yana faɗa cikin Suratul Baqara, Allah ya ce: "Ya ayyuhal ladina amanu taqullaha wa dharu ma baqiya min riba in kuntum mu'minin, fa in tawallaw fa'dhanu bi harbin min Allah wa rasuli." Allah madaukin sarki ke cewa ya ku waɗanda suka yi imani, ku ji tsoron Allah, ku kiyaye abin da ya ragowa daga riba. In kuma kuka ƙi kuka juya baya, fa'dhanu bi harbin min Allah wa rasuli, ku sani cewa ana muku shelar yin yaƙi da Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Don haka daga sanda ka kama cin riba, ka kama hanya ta yaƙi da Allah madaukakin sarki, kuma sai Allah ya karya ka. Kuma duk mu lura, duk wanda ya ɗauki ɗabi'a ta ciyo bashin bankuna da ciyo bashi a inda ake ba da bashi da ruwa, babu jimawa za ka ga ya karye. Su kansu kamfanonin da ke ba da bashi da ruwan da bankunan da ke bawa, ƙarshen su kaga an yi gwanjan bankunan. Kuma irin waɗannan bankunan za ka isko har da musulmanmu suna da shiya a ciki. Don haka musulmi in dai suna so su rabu da talauci, sai sun rabu da wannan muguwar ɗabi'a ta cin bashi da ruwa, wadda ɗabi'a ce ta Yahudu da Nasara. Sannan abu na shida shine qat'ur rahim, shine yanke zumunta. Abin da ke na daga cikin abin da ke jawo talauci akwai yanke zumunta. Ya zama a gida da kai da ɗan uwanka baka da alaƙa mai kyau da shi, da kai da wani duk wanda zumunta ta waje ba tsakaninku, ba ka da alaƙa mai kyau da shi, ka ɓata zumuncin. Wannan na daga cikin abin da ke jawo talauci. Duk wanda yake gaba da ɗan uwan shi ko yake yanke zumunta da ɗan uwan shi, ya siyo tikitin makanshi na cimma talauci, ya siyo abin da talauci zai zo ya danne shi har inda yake. Don haka sai mun ji tsoron Allah, mun ji waɗannan abubuwa guda 12, guda shida waɗanda suke jawo arziki, guda shida waɗanda suke jawo talauci. Na farko, abubuwan da ke jawo arziki akwai imani, akwai tsoron Allah, akwai istighfari, akwai tsayuwa akan shari'ar Allah, akwai yin aure, akwai sadar da zumunta. Sannan abubuwan da ke jawo talauci akwai zina, akwai algushu, akwai hana zakka, akwai kafircewa ni'imar Allah, akwai cin riba, akwai tsinke zumunta. Allah, muna roƙonka da sunayenka tsarkaka da siffofinka maɗaukaka. Allah ka kiyashe mu wa'annan miyagun ayyuka. Allah ka haɗa mu da alkhairanka ya Allah. Allah ka jawo hannayenmu zuwa ga abin da kake so ka yarda da shi. Fa subhanaka allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.